Azazila, Azazila, Azazila.
Ku dama bil'adama kun fiye tsiwa da fitsara kuma rashin adalci.
Mutum mugun mace, ka yi masa rana, ya yi maka dare. Sharrin mutum ya fi na aljan, don haka gaba da gabanta.
Dakata! Ka ji irin sharrin ku na mutane. A haka kuke faɗa za a yi muku adalci? Dan haka gobe da safe na baku daga nan zuwa gobe, ɗaya daga cikin ku sai ya bada labari.
A a a a, ki haƙuri, kada ki taɓa kowa. Ina da labarin da zan baki in Allah ya kai mu goban.
Ai ba kai zaka fara ba. Amma tun da ka tari aradu, bari Allah ya kai mu goben. Kai zaka fara. Don haka za a kwai da ku kurkuku makwancinku. Amma ina gargaɗin ku, duk wanda ya ƙoƙarin guduwa a bakin ransa. Wazila! Ya zila! Na zila! Kai za ka ba mu labari.
Malam Garba.
Na'am.
An baka izinin ba mu labari.
To.
Kai muke sauraro.
A shekarun baya da suka wuce, wani al'amari ya taɓa faruwa a kaina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Alhaji. Ai baka ga ta zama ba.
Me faru?
Shirya tana jiran ka. Ta can tana nan tana jiran ka. Ta caɓa ado tana ta jiran ka.
Ko? Kawai ne take jira? Maryam, ya kin ban dariya. Wato ke ma kina goyon bayan, to bari in tafi.
Abin da sai ka kin
Bari in je, ya haƙuri, bari in je in same ta. Ita ko?
Sai ka hanzarta ka je ka
Yawwa, to shikenan bari.
Alhamdulillah, ina wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Ina son zan gabatar da nasiha ta a gare ku na neman haɗin kai, domin zaman aure da kuke gani zama ne na ibada, zama ne na raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka haɗin kan nan da nake buƙata, ku daure ku samu haɗin kai a junanku, domin shine nima jin daɗi na a gidan nan. Yawwa, a daure a samu wannan haɗin kai don a samu a zauna lafiya.
Alhaji, insha Allahu a matsayina na babba zan yi duk iya bakin ƙoƙarina domin na ga mun zauna lafiya. Kuma da fatan Allah ya haɗa kanmu.
Amin.
Ba ku da wata matsala a tattare da ni insha Allahu. In Allah ya yarda zan kiyaye dukkanin abin da ba a so.
To alhamdulillah. To kaga hakan yayi kyau. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Haba Alhaji, ni ne ka auri wannan danƙarerriyar amarya amma ko murmushi ba ka yi.
Haba, haba, uwar gida kenan.
Alhaji kenan.
Ai wannan ba abin da zai hana a yi murmushi a yi nishaɗi.
Can kina bacci. Eh? Ina kiran ki ki zo mu je mu ci abinci amma kin share ni.
Gaskiya ni dai da kin je kin ci baki jira ni ba wallahi.
Ya za a yi waziri ya gudanar da aiki bayan sarki yana nan?
Ita Maryam kenan. Gaskiya wannan magana akan ki take amfani saboda ni ban san ta ba.
Kamar ya baki san ta ba. Allah ki daina faɗan haka. Oh, kai gashi Alhaji har yanzu bai dawo ba. Kuma ya san ya ajiye amarya, ai ya kamata a ce ya ɗan taɓo ma waya.
Gaskiya anti, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare da irin kulawan da kike mu.
Allah ya ba komai. Ni dai fata na Allah ya ci gaba da haɗa kanmu.
Amin amin.
Allah ya ƙara haɗa mu. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Bari in duba waya in kira. Ina na ajiye wayar ma. Oh, in ganta nan. Bari in ɗan taɓo shi in ji. Ya kamata a ce ya ɗan kirawo mu ya ji lafiyar amarya.
Ya ka fito?
Na fito. Na riga na fito. Na shirya kuma yanzu sai tafiya. To, ya za a yi? Kin san tafiya da ke kin riga kin saba ma dai. Ta ƙanwarki ita ce sai yanzu za ta
Ke samu.
Sabuwar abun nan. To, a dai yi haƙuri. Zan tafi kuma duk abin da ake ciki in ya sha kanku, duk abin da ya sha kanku ai maza a neme ni a waya a sanar da ni da wuri. Za a duba a san yadda za a yi.
Ai Alhaji, kada ka damu. In Allah ya yarda Allah zai kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Da yarda Ubangiji.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah kuma ya bada abin da aka tafi nema.
Amin dan albarka amin.
Allah ya jagoranci a cikin harkokinka.
Amin amin. Wannan addu'a taki ina jin daɗin ta fa. Kullum dai in dai na tashi tafiyar na wannan addu'a ita ce. To Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Allah ya muku albarka ne.
Amin.
Duk lokacin da ta yi tafiya haka take wannan addu'a.
Ai ni ma ba ku yi kira kun ji me zan ce ba, saboda yau ne farko ko?
Gaskiya yau ne farko ke ma, amma na san dai ke ɗin ma alheri za ki faɗa. Ba wani abu da zai biyo bayan ba alheri ba insha Allah. Kin gane? To madalla, amu amu. To Allah ya sa. To madalla.
Allah ya kiyaye.
To madalla, sai mun dawo. Biyo ku aya. Madalla yau.
Allah ya kiyaye.
Amu amu. Sai na dawo.